هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه ومن سار على نهجهم واستنى بسنتهم ووالاهم إلى يوم التنادي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka na karatun Alkur'ani mai girma tare da fassara akan fahimtar magabata, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Malam Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, a nan unguwar Kasuwar Kaji a garin Azare ɗin jihar Bauchi. Yau muna almuru na 22 a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, shekarar hijira 1443, wanda ya zo daidai da kwanan wata 23 ga watan 4 miladiya shekara 2022. Muna karatu a cikin sura mai albarka, Suratu Hudu alaihi salam. Jiya mun karanta daga cikin fa'idojin da Malam Sa'adi ya kawo a cikin tafsirinsa ƙarƙashin kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam. To yau abin da nake so gabaninmu ci gaba da aya ta gaba bayan kissar Annabi Shu'aibu, daga cikin fa'idojin da malam ya kawo, fa'ida ta ƙarshe, jiya na karanta ta a gaggauce, kuma cikinta yana kunshe da waɗansu abubuwa da ya kamata a ce a yi bayaninsu da misali saboda muhimmancinsu. Na haka fa'ida ta ƙarshe za mu koma mata gwargwadon abin da ya samu, sai kuma mu ɗora zuwa kissa ta gaba da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Hud. Amma gabanin komai akwai takardu kamar yadda aka saba, akwai takardu na addu'o'i na karanta da yawa. Akwai waɗanda matsalarsu ta jinya ce, akwai waɗanda matsalarsu ta shafi zamantakewa ce ta aure, akwai kuma waɗanda auren kansa suke buƙata. Na ga akwai masu matsalar makaranta, akwai masu matsala ta damuwa ta rayuwa irin ta basussuka da sauransu. Duka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya shiga cikin lamuranmu, ya biya mana bukatunmu. Ya Ubangiji Allah, muna tawassuli gare ka da waɗannan ibadu namu, ka sanya su karɓaɓɓu a gare ka, sannan kuma ka biya mana bukatunmu na damuwoyin rayuwa. Wanda suke cikin kunci, Allah ka yaye musu. Marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu bukatar aure, Allah ta'ala ka taimake su akan aure. Masu bukatar zaman lafiya ta zamantakewa, ya Allah ka shiga lamarin su ka ba su zaman lafiya. Ya Allah ka kaɗe mana hau da fitina da damuwa. Ya Allah ka yaye mana bakin ciki. Ya Allah ka ba mu ikon biyan basussukan mu. A wannan kuma ya yi tambaya ce, tambayarsa ita ce a cinikayya, akan cinikayya ne. Shin jingina halal ne a musulunci? Kuma idan aka yi, mutum zai iya amfani da abin jinginar har zuwa lokacin da aka ƙayyade? Misali, jinginar gida akan wasu kuɗi, shin zan iya amfani da gidan ko in sa haya? Ko jinginar mota ko gona, zan iya noma ta? Ko dabba idan ta haifi ɗan nawaye? Ko jinginar bawa ko baiwa? Menene ka'idar amfani da kayan jingina a musulunci? Sannan idan lokacin da Aka yanke ba a dawo da kuɗi ba, idan za a sayar wa wadda aka ba wa jinginar, shin za a sayar masa a darajar lokacin da aka yi jinginar ne, ko za a yi amfani da lokacin da ciniki ya kama? To wannan tambayar kamar yadda kuka ji ta akan jingina ne. Ita jingina tana nufin wato ba da wata dukiya a madadin wani bashi da za a karɓa zuwa wani lokaci. Mutum ne zai ɗauki wata dukiyarsa, wata kadararsa, ya danka a hannun wadda zai karɓi bashin wani abu a wajensa, ko na kuɗi ko wani abu. Ita ma kanta jinginar ko ta kuɗi ko wani abu, zuwa wani lokaci da in ya dawo da abin da ya karɓa, za kuma a bashi abin da ya bayar. Addinin Musulunci ya halatta jingina. Tambaya ta farko shine, jingina halal ne? Jingina halal ne. Jingina ta samo asali daga bashi. Da aka halatta bashi, sai aka halatta jingina. Saboda shi bashi shine ka ɗauka ka bayar ba tare da wani iwat, ba tare da wani madadi ba zuwa wani lokaci. To akwai wanda ba zai iya ɗauka ya bayar ɗin ba saboda tunanin kasada ne, akwai yiwuwar a yi masa wasa da dukiya. Wasu sabubba sukan sa a ji tsoron ba da bashi haka kawai ba tare da an kama an riƙe ba. To shari'a sai ta halatta kamawa a riƙe ɗin. Wannan zai taimaka wajen kula da dukiyoyin al'umma, kuma mutum ba zai yi wato ba zai yi wasa da dukiyar wanda ke hannunsa ba, don shi ma tasa wacce kuma yake so tana hannun mai wannan dukiya. Musulunci ya halatta jingina. Sai dai ba a amfani da kayan jingina, baya halatta, ko gida ko gona ko mota ko baiwa, kamar yadda duk ya buga misali da su, ba a yi. Haramun ne ka ba da jingina a baka ajiyar wata kadara saboda wannan jinginar, kai kuma ka amfana da wannan kadar. Ajiye ta ake, ajiye ta ake a wurin da ya dace da ajiya irin tata, har zuwa lokacin da wanda ya karɓi dukiyarka zai maiso maka, sai ka ɗauki kayansa ka bashi. So idan gona ce tana nan ajiye, shi ba zai tasarrufi da ita ba. Ba hali kayan da ke wajen jingina kai mai kayan ka je kai tasarrufi da shi ta hanyar kyautarwa ko sadakarwa ko sayarwa ko ba da aro ko sake ba da ita jingina ko ba da haya, duba zai yiwu ba, saboda yana hannun jingina. Don haka yana cikin wani hukunci na daban, ba zai yiwu a yi masa wani hukunci na daban ba. Kai kuma wanda kayan jingina yake hannunka, ba hali ka yi amfani da wannan kayan, saboda in ka yi amfani da wannan kayan kuma za a zo a mai so maka, kaddara cewa akan naira 50,000 ne, an karɓi kuɗi 50,000, an baka jinginar mashin. To idan har za ka amfana da wannan mashin ɗin kuma lokacin biya a mai so maka 50,000, to yanzu amfana da kai da wannan mashin ɗin ya zama riba akan 50,000 ɗinka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu qardin jarra manfa'atan fa huwa riba. Duk bashin da ya jawo amfani ya zama riba. To ko gona ce ka je ka noma ta, to ya zama idan ka noma ta ka ba da bashin 50,000, an baka jinginar gona, sai ka je ka noma ta, sai ka samu amfanin 150,000, sai aka maiso maka kuma 50,000 ɗinka. Wala Allah amfanin 150,000 nan ka ci ribar 100,000 a ciki, ka kashe 50, ko ka kashe 100 ka ci 50, an maiso maka da 50. Kaga yanzu wannan 50 ɗin aka tama zabalin wani amfani na daban. To don haka wannan baya halatta a musulunci. So dukkan wanda aka bashi kayan jingina haramun ne ya amfana da wannan kaya. Kayan jingina kayan amana ne, kayan ajiyewa ne. Sannan idan an tashi sayarwa, ya yi tambaya, idan an tashi sayarwa kuma ya kama cewa shi wanda yake jingina shi za a sayarwa, shi wanda aka ba wa jingina shi za a sayarwa, da wani farashi za a yi amfani? Za a amfani da Da kimar dukiyar ne lokacin jinginar ko kuma lokacin cinikin? To wannan kam ai sanannen abu ne, tunda ai lokacin jingina ba cinikin dukiyar akai ba, ba cinikinta akai ba, balle a san kimarta a lokacin. Yanzu dai da aka tashi sayarta, to yanzu ne za a yi maganar ciniki, yanzu ne kuma za a yi la'akari da matsayinta da darajarta a yanzu. An gane ko? Allahu alam. Mace ce tana al'ada kuma tana so ta je wajen sallar tahajjud. Malam, za ta iya zuwa sai ta yi ta karatun Alkur'ani da kuma addu'o'inta? To malam, ko malam ta yi a gida ko ta je masallacin, wanne ya fi? Ta yi a gida shi ya fi. Ta yi addu'o'inta a gida shi ya fiye mata, saboda ai zuwa masallacin ba dole ba ne, tunda ba ta da tsarki, to bai kamata ta zo masallacin ba ma, don idan ta zo ɗin ƙarshe watakila ita da ire-irenta su za su kafa daba, kuma ya zama suna cutar da masu sallah a masallacin. Ta yi a gida shi ya fi mata alkhairi. Wannan ya ce, menene hukuncin matar da bata taɓa rama azumin da ta sha saboda al'ada ba, wai da tunanin cewa ta ɗauka ba a rama azumi in ya wuce kamar sallah? To sai ta rama su ma gaba ɗaya, sai ta lissafa shekara nawa ne wannan azumin ya wajaba a kanta kuma bata rama ba, sai ta tattara su gaba ɗaya. Idan ya wuce abin da za ta iya ganowa, sai ta yi kirdado. Idan ta kiyaye shekarun, to ta ƙirga shekarun. Amma idan ba ta kiyaye yawan azumin ba, sai ta kirdadan yawan azumin. Yanzu haila kwana nawa take mata? Yanzu haila misali kwana 6 take mata, to sai ta ɗauki kowace shekara kwana 6. Idan ba ta iya kiyaye kwana nawa ta yi a baya ba, sai ta ɗauki kowace shekara kwana 6, sai ta tattara shekarun. Shekarun ma idan ba ta kiyaye shekara nawa ba ne, sai ta duba yanzu shekarunta nawa, balagarta tun daga yaushe ne. In ta iya tuna lokacin balagarta, ta irgo shekarun. In ba ta iya tuna lokacin balagar ba, to sai ta ɗauko daga shekara 15 ɗinta a rayuwa, sai ta rama su shida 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 daga shekara 15 zuwa shekarunta na yanzu. Shine abin da za ta rama, wato a misalin da na bata a yanzu. So sai ta je ta duba abin da ya kamace ta. Menene hukuncin limancin mace a cikin mata? Idan yana iya yiwuwa, a ina ya dace limamiyar ta tsaya? Ya halatta mace ta ja mata sallah, musamman sallar nafila, musamman wannan kiyamu Ramadan ɗin. Ya halatta. Kuma idan za ta ja mata sallah, za ta tsaya a tsakiyarsu ne, sahun farko sai ta tsaya a tsakiya, ba ta wucewa gaba kamar namiji. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta. Malam, a karatunmu ne kwanaki akan kissar Annabi Ibrahim, matarsa ta ce ana ajuzun, kuma ita mace ce. Ni na ɗauka ana ajuzun, ana ajuzatun ne yake aiki akan jinsin mace. Yaya abun yake, malam? Ya ko yake? Tunda ka ji a Ƙur'ani. Ƙur'ani a kundin fasahar Larabci ne. Su ma Larabawan abin da Alƙur'ani ya ce dawowa suke su buga misali da shi. Don haka tunda ka ji Alƙur'ani ya faɗa haka, haka ake faɗa mana, kai ne kai kuskure. Ana ajuzun, haka ne yake. Lafazin ajuz da mace da namiji duka haka ake faɗa, ajuz. Rajulun ajuz, imra'atun ajuz. Kamar hamil, imra'atun hamil, ba hamilatun ba. Kamar murdi, imra'atun murdi, mai shayarwa, ba murdi'atun ba. To ka iya rubuta mun wata takarda gobe ka ce mun, to ai gashi can Alkur'ani yadda Allah ta'ala ce yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Gobe za takarda za ta iya zuwa in na shiru. Yawwa, a nan an ce mata murdi'a saboda ana magana ne akan sa'ilin da take shayarwan nono, yaron yana tsotsan nonon a lokacin, sai girgiza kiyama ta fara. Haka saboda fitinar da tsorutar za ta yage yaron da yake shan nonon a lokacin, ta tsallake shi, ta mance da shi saboda tsabar fitina da tashin hankali. Da haka nan An ce mata murdi'atun ne saboda a lokacin take shayarwa, amma asali murdi' ne. So ƙarin ta'un ɗin ma'ana, ƙarin ma'ana yake bayarwa cewa a lokacin take shayarwa. Amma in dai sunanta ne na mai jego, mai shayarwa, murdi ake cewa, ba murdi'atun ba. Daga ƙarshe ce yana neman addu'a ta da sauran 'yan uwa akan yayunsa mata guda biyu. Ɗaya tana fama da rashin lafiya, ɗayar kuma haihuwa take nema. To Ubangiji Allah Ta'ala ya ba mara lafiya lafiya, mai neman haihuwa Allah Ta'ala ya arzuta ta da haihuwa mai albarka. Wannan ya ce na neman shawara dangane da takarda mijinta, matar da mijinta yake kyautata mata iya ƙarfinsa, ya ba ta dama a dukkan al'amuransa na gida, na kasuwanci da sauransu, yana mutunta iyayenta da 'yan uwanta, yana shiga dukkan lamuransu iya ƙarfinsa. Amma yau kusan shekara 2 babu zaman lafiya tsakanin matar da mijin saboda ta ga alamar zai ƙaro aure. Ta daina mutunta shi, ba ta bin dokarsa da ya sa a gidansa, ba ta mutunta 'yan uwansa da iyayensa, har ma ya bukaci ta dinga ba wa iyayensa abinci tun kafin azumi, har azumi ya zo taƙi, amma tana ba wa 'yan uwanta da waɗanda ta ga dama. Shin ya ce zai sake ta ne? Kowane mataki ya dace? A ba za ka sake ta ba, ai rigimar ba ta kai saki ba. A haka za ka yi haƙuri da ita, akai ka tsokale ta. A to, ni nakan ce wa maza, wanda ya rikito magana aure gidansa ya rikice, to ya yi haƙuri, ya ɗauka cewa tsokala ya yi. Tunda kai tsokalan nan, kai ka jawo fitinan nan, to ya kamata a ce aƙalla in baka iya shanye ta 100% ba, to ka shanye ta 70 ko 80%. In ya so in za ka yi rikicin kai ma ka yi na 20 ko 30, da ka san dai kai ne ka jawo wannan rigimar. So ka yi haƙuri, ka ci gaba da abin da ka yi niyya. Ni ba na goyon bayan fitina ta hana mutum aure in yayi niyyar ya je ya kayansa. Yawwa, ka ci gaba da abin da ka yi niyya. Ita kuma duk rashin mutuncin da ta ɗauka take yi, ka jura, ka yi haƙuri. Abin da za ka yi haƙuri a kansa, abin da za ka taka, ka taka ka wuce, ka je ka yi abin da za ka yi. Amma galibin lokacin irin wannan yana faruwa, su halitta ce tasu, ba yadda za ka hana mace kishi. Kishi ne kala-kala, wata tana yi sa hannu hauka. To idan ta tashi irin wannan kishi, to in dai kai baka jajirce ba, to ita ma baka taimake ta ba. In ka jajirce din ne aka kai ga nasara aka yi abun, to sai ta ga amfanin abin ita ma a kwana a tashi. Amma idan baka jajirce din ba sai ka haƙura, to gidan zai mutu gaba ɗaya. Kuma ita ma baka taimake ta ba. To amma wannan abubuwan da take din, ka yi haƙuri da su. Wanda zai yi ka mata nasiha, ka mata nasiha. Wanda zai yi ka jure, ka jure. Wanda ba zai yi ka jure ba, ka ɗau mataki wanda ba zai cutar ba, amma dai ba za a kai ga saki ba. Bai kamata a ce an kai ga saki ba saboda irin wannan matsalar. Allahu ta'ala a'lam. A karatunmu na jiya, malam yana kawo mana fa'idoji ƙarƙashin ƙissar Annabi Shu'aibu alaihi salam a cikin Taisirul Karimin Rahman. Malam Sa'adi ya kawo fa'ida ta ƙarshe wanda na ce muku akwai muhimmancin mu maimaita ta da fassara irin wacce take ta nutsuwa da misali. Na so na bi fa'idojin da irin wannan tsarin, to amma duba da lokaci, kuma jiya mun yi manyan baƙi da muka bukaci mu ba su wurin, wannan yasa muka tafi a gaggauce. Amma ita ta ƙarshen akwai bukatar mu maimaita ta. Malam ya ce wa minha, daga ciki wannan fa'idar malam ya ɗauko ta ne a wajen faɗin mutanen Annabi Shu'aibu: walaula rahtuka larajamnaka wa ma anta alaina bi aziz. Ya Shu'aibu, ma nafqahu kathiran mimma taqulu. Suka ce, Shu'aibu, ba ma fahimtar abu da yawa daga ababen da kake faɗa. Wa inna lanaraka fina da'ifan, kuma lallai muna kallon ka, mu a cikinmu muna maka kallon mai rauni. Walaula rahtuka larajamnaka, in banda danginka makusantanka da mun jefe ka ka halaka.
Wa ma anta alaina bi aziz, domin baka da wani girma a wajenmu, baka da wani kwarjini a zukatanmu. To faɗin cewa in ba dan danginka ba da mun jefe ka, ƙarƙashin wannan sai malam ya cire wannan fa'ida ta ƙarshe, sai yake cewa wa minha, daga cikin fa'idoji da za mu fahimta, annallaha yadfa'u 'anil mu'minina bi asbabin kathiratin. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala yadfa'u 'anil mu'minin, wato yana ba da kariya wa mu'minai bi asbabin kathira, da sabubba da yawa. Qad ya'lamuna ba'daha wa qad la ya'lamuna shay'an minha. Tayu su san wani sashi, tayu ba za su san komai ba daga cikin sabubban da Allah ya ba su kariya. Malam ya ce wa rubbama dafa'a anhum bi sababi qabilatihim. Tayu a iya samu Allah subhanahu wataala ya ba da mummunai kariya a dalilin kabilarsu, sai su ci albarkacin kabilarsu ko jama'arsu, au ahli watanihimul kuffar, ko kuma 'yan ƙasarsu ko 'yan garinsu kafirai. Musulman garin sai su ci albarkacin 'yan garin kafirai, ko su ci albarkacin ƙabilarsu ko mutanensu kafirai. Kama da fa'allahu an Shu'aibin rajma qaumihi bi sababi rahtihi, kamar yadda Allah ya ba da kariya wa Shu'aibu, wato ya kare shi daga jefewar mutanensa saboda wato danginsa, tare da cewa dangin nan nasa kafirai ne, amma sai ya ci albarkacinsu. Abin da mala yake so mu fahimta a nan shine akan samu wani lokaci Allah Maɗaukakin sarki ya ba da musulunci kariya, ya ba da musulunci mafita, musulunci ya tsaya da ƙafafunsa ta hanyar gudumawar har waɗanda ba kafirai ba saboda wata sila, ko saboda har waɗanda ba musulmai ba, har waɗanda ba musulmai ba saboda wata sila, ko dangantaka, ko wata hulɗa ta kasuwanci, ko wata yarjejeniya ta amana da zaman lafiya, duka yana iya yiwuwa a samu haka. Wannan ba abin mamaki ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-dina walau bi rajulin fajir. Allah maɗaukakin sarki zai ƙarfafi wannan addinin ko da kuwa da fajirin mutum ne. So shi musulunci ba iya musulmai ne kaɗai suke tura motarsa ba, ba iya musulmai ne kaɗai wato suke haɓaka shi ba, har waɗanda ba musulmai ba, ko sun sani ko ba su sani ba, musulunci yana ci gaba ta silarsu. Har tsare-tsaren da ba na musulunci ba, musulunci yana ci gaba ta silarsu, saboda Allah subhanahu wataala ya ɗauki alkawarin gudanar da wannan addini da ciyar da shi gaba da kiyaye shi da ɗaukaka shi akan dukkan sauran addinai. Kuma hikimarsa ta hukunta cewa wato ta hanyoyi da yawa da sabubba da yawa musulunci yake tsayawa. Hatta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko hijirarsa daga Makka zuwa Madina da jagorancin ma wanda ba musulmi ba ne, wanda bai yi imani da shi ba, shi ya masa jagoranci dillalin hanya, da shi da Abubakar, shi ya musu jagoranci dillalin hanya, ya fitar da su, ya bullar da su, kuma ya riƙe musu alkawari. To irin wannan ya faru sosai, har akwai yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yarjejeniya da waɗanda ba musulmi ba a Madina su tare masa ɓangarorin garuruwansu yadda babu duwatsu, musamman lokacin yaƙin Khandak, yaƙin Ahzab. Sasannin Madina da babu duwatsu, to waɗanda Yahudawan da ake da alkawari da su, su suka riƙe wajen suke kula, ba za a shigo wa Madina ta ɓangaren su ba. Sannan wurin da kuma babu irin wannan Yahudawan, sai aka je kuma aka tona rami, wurin da yake da dutse kuma ba za a iya shigowa ba. To wannan duk ya faffaru.
To malam sai ke mana ishara da wannan, sai ke cewa wa anna hadhihi rawabit, sai ce kuma lallai ire-iren waɗannan alaƙoƙi ko na ƙabila ko na zamantakewa ko na zaman lafiya, allati yahsulu biha ad-daf'u 'anil islam wal muslimin, wanda musulmi da musulunci suke samun kariya ta hanyar ire-iren waɗannan alaƙoƙi, la ba'sa bis-sa'i fiha. Mala ya ce babu laifi don an yi wato gwagwarmaya wajen tabbatar da irin waɗannan alaƙoƙi, bal rubbama ta'ayyana zalika. Malam ya ce wani lokacin ma hakan yakan zama tilas, li'anna al-islaha matlubun, domin wato gyara da zaman lafiya abun nema ne ala hasabil qudrati wal imkan, gwargwadon iko da kuma samun dama. Da malam ya ce wani lokaci yakan zama dole shine wato akwai lokacin da ire-iren waɗannan alaƙoƙin su ne za su taimaka musulunci ya yi numfashin da zai haɓaka. Idan har babu irin wannan alaƙoƙin, to musulunci zai takura. Duba zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Makka farko-farkon annabta, yadda ya shekara kusan 10 a cikin wahala, amma dai a lokacin ɗan support ɗin da ya samu na shekarun farko-farko, akwai support ɗin Abu Talib. Abu Talib ɗin nan baffansa ne, amma kafiri ne, kuma ya mutu akan kafirci, kuma ɗan wuta ne. Amma ya ba shi support. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ba zai karɓi support ɗin kafiri ba, bai tsine masa albarka, ya yi watsi da shi, ya ƙi saurarensa ba, ya tare ya bar gidan, ya tafi wani wuri, ya ƙaurace, kawai shi a haka zai yi dawa. A'a, sai yadda da gudumawar da baffan yake bashi, sai yadda da kariyar da baffan yake bashi, kuma har aka cimma abin da aka cimma, kuma har aka ƙare saukar da Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki bai waiwayo baya ya nuna manzon Allah sallama cewa ya yi kuskure da ya yarda da tallafin Abu Talib ba. Malam ya ce fa'ala hadha, da haka gini akan wannan, law sa'ada al-muslimuna alladhina tahta wilayatil kuffari, da a ce musulmai za su ba da gudumawa ga waɗanda suke ƙarƙashin shugabancin kafirci, wa amilu ala ja'alil wilayati jumhuriyya, kuma suka haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen sanya wannan ƙasa ta koma tsari irin na jumhuriya, irin tsari irin na bani in baka, tsari irin na kamar siyasa a yanzu, ya tamakkanu fiha al-afrad wa shu'ub, wadda ɗaiɗaikun mutane da talakawa za su samu dama min huquqihim ad-diniyya wa dunyawiyya, wajen samun hakkokinsu na addini da hakkokinsu na rayuwa, lakana aula. Mala ya ce da bin irin wannan tafarki ya fi cancanta min istislamihim li dawlatin, akan a ce su miƙa wuya ga wata daula taqdi ala huquqihim ad-diniyya wa dunyawiyya, wanda za ta katse ta kawo ƙarshen hakkokinsu na addini da na rayuwa, ta dinga musguna musu, wa tahrusu ala ibadatiha, sannan kuma ta kwaɗaitu wajen ta ga bayansu gaba ɗaya, wa ja'alihim amalatan wa khadaman lahum, da kuma ƙoƙarin mai da su bayi masu yi musu hidima. Malam ya ce na'am, eh, in amkana an takuna dawlatu lil muslimin, idan zai yiwu a ce ƙasar ta zama ta musulmai ce gaba ɗaya, wa humul hukamu, a ce su ne kaɗai shugabanni, fa huwal muta'ayyan. Malam ya ce wannan shine abin da ya fi zama dole. Walakin sai dai li'adami imkani hadhihi martaba, rashin idan har an rasa wannan matakin na a ce daular tasu ce suna tsaye da hukunce-hukuncensu, fal martabatu allati fiha daf'u wa wiqayatin lid-dini wad dunya, to martabar da matakin da zai zama za a samu damar tunkuɗewa da ba da kariya wa addini da rayuwa muqaddama, to sai a gabatar da wannan martabar. In waccar martabar ta riƙan ƙasa da sunan ƙasar musulunci bai yiwu ba, to sai a duba martaba ta gaba, martabar da zai yiwu a ce musulmai su sha iska, su yi musuluncinsu ba tsangwama, su yi addininsu ba tsangwama, kuma su yi rayuwarsu a matsayinsu na musulmai Babu wanda zai ce musu kansu. Abinda malam yake so mu fahimta a waƙi'inmu na yanzu, musamman a wannan ƙasa Najeriya, akwai siyasa. Wannan siyasa cike take da kurakurai, kurakuran da sun saba wa musulunci, wasu ma sun saba ma hankali, a haka ake ta yinta. Wasu kurakuran ma sun saba wa tarbiyya, a haka ake ta yinta. To zancen da malam yake shine, idan musulmai sun jaye suka ce ba su da alaƙa da wannan siyasa saboda kurakuran da ke cikinta, da haka ba su da alaƙa da ita, su ba za su yi ba, su masu tsafta ne, su kaza ne, su kaza ne, sai suka jaye gaba ɗaya, ba musulmi ɗaya ɗan takara, ba musulmi ɗaya ma'aikaci na zaɓe, ba musulmi ɗaya mai gwagwarmayar siyasa, sai aka bar wa kaɗai wanda ba musulmai ba su dadimi ƙasar, su dadimi raritar ƙasar, su dadimi jihohin, su riƙe. Mu kuma mun koma gefe mun ce mu ba ruwan, mun tsine mata albarka. Me zai faru? A yanzu ma haka idan suka samu dama, amfanin da suke wa addininsu mu rabinsa musulmanmu ba sa yi. Rabinsa, rabin amfanin musulmanmu ba sa yi idan suka samu dama. Muna cikin ma muna gani a kan idanmu ake yin abubuwa, amma albarkacin muna da wakilai a majalisa, albarkacin muna da wakilai a Senate, wannan ya taimaka wajen ake gwagwagwa da gwagwarmaya akan waɗansu al'amura a Senate, ake akan wasu al'amuran a ainihin wato a majalisa. In ba mu da kowa a wajen, to komai zai iya faruwa, sai dai mu ji doka kawai ta hau kanmu. Da haka ƙazantar ba za ta hana mu yi ba, saboda ƙazanta ta daɗe, ta daɗe. Allah Maɗaukakin Sarki yana wato yana markaɗa ta ta amfani musulunci. Jama'a, an gane? Da haka ashe kenan mutanenmu su zama gwamnoni, su zama shugaban ƙasa, su zama sanatoci, su zama 'yan majalisu na tarayya da na jiha, da ciyamomi, da matakan siyasa, da mukaman siyasa, da shugabancin jam'iyya, duk da ƙazantar tsarin. To idan har muka ce babu mu a cikin tsarin saboda ƙazantarsa, to mun ma saba wa ma yadda tarihin ɗaukakar addini ya zama tun daga annabawa har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna da ruwa da tsaki, ba za mu bari ba, da mu za a dama. Ba ina nufin ni ba fa, ba abin da zan nema ni, ba abin da zan nema, ban na siyasa. Amma muna da wakilai, kuma dama wakilci ya isa. Wakilan ma akwai masu farar niyya, akwai masu bakar niyya. Wakilan ma akwai masu manufar al'umma, akwai masu manufar kawunansu. Amma dai masu farar niyyar a hakan ɗin da su ɗin musulunci yana amfana. Masu kishin gasken duk da ƙarancinsu musulunci yana amfana da su ɗin, suna mana amfani ba ɗan kaɗan ba. Haka parastatals na hukuma, wuraren ayyuka na hukuma, har aikin banki da muka san cewa riba ake juyawa, ba za mu yadda a ce ba mu da wakilcin musulmai a wurin ba. Ƙazantar ba za ta sa mu ce kwata-kwata to ba za a yi ba. In mun ce kwata-kwata ba za a yi ba, to yanzu kenan dukkan dukiyar da ake juyawa a ƙasar nan, duk wani tattalin arziki yana hannun wanda ba musulmi ba. To wannan kuma ya fi hatsari. Abin da zai biyo baya shine mu tari mai karatun nan masu gagare mu, a kira sallah masu gagare mu, yin addinin shi kansa wata ran a cikin gidanka sai gagare ka. Hukumomi na tsaro, kama daga soja, ɗan sanda, civil defense, immigration, customs, da hukumar wannan yaƙi da fatauci da miyagun ƙwayoyi, NDLEA da sauransu, duka waɗannan hukumomi muna da ruwa da tsaki da su. Dole a ce muna da wakilai masu kyakkyawan niyya, masu farar aniya, Waɗanda suke da kishin ƙasa da kishin addini suna wurin saboda su tare wa musulunci abin da zai cutar da shi, su kawo musulunci abin da zai amfanar da shi. Asibitoci duk muna buƙatar wakilci. Da haka kowane irin wuri da ka sani, kar ka ɗauke shi cewa ƙazanta ne don haka kar mu shiga. A'a, kar dai kai kafirci, kuma kar ka yadda da kafirci, kuma kar ka tallafi kafirci ta kowace hanya. A duk yadda ka samu kanka, kai wakilin musulunci ne kuma musulunci kake wa aiki. Kawai a duk yadda ka samu kanka, musulunci kake kuma musulunci kake wa aiki. Shi yasa mu kiyayi shiga irin waɗannan wuraren masu hatsari don bukatun kawunanmu. Wallahi in mun je gaban Allah ranar alkiyama ba za mu tsira ba. Ƙazantar fa ƙazantar ce, kuma tana nan ƙazantar, tana nan ƙazantar. Idan ka shiga aikin banki, hulɗa ce da riba. Idan ka shiga siyasa, hulɗa ce da ƙarya da yaudara da cin amana da hassada da ƙyashi da annamimanci. Duk suna ciki burjik, kuma ƙarshe za ka ɗan taɓa wani. So ba fa an halatta maka waɗannan abubuwan ba ne, an tura ka ne wakili na musulunci. Yaya za ka yi wa musulunci garkuwa ka tare masa abin da zai cutar da shi? Yaya za ka sa hannu ka tsakuro wa musulunci wani abu? Ina tabbatar muku da cewa mutanen nan da muke gani muke rena su, muke mutsi ne musu albarka, domin mu Allah ya jarrabe mu. Kullum aka yi mana shugaba ba la'ananne a wajen mu sai shi. Allah ya jarrabe mu da wannan. Ɗan takara ne namu, amma wanda ya ci kan ba namu ba ne. Kullum haka muke, da ɗan takara muke yi, amma wanda yake kai kuma ya ci, to shi kenan, shi ko tsakaninmu da shi walle walle sai zagi da tsinuwa. Ko mun fahimci me aikinsa ko ban fahimci me aikinsa ba. Wani ma abin da muke son ba aikinsa ba ne, kawai son zuciyarmu ne. Sai ya zama wakilanmu ne waɗanda suke tsaya a madadin addinin musulunci, ko ba komai suna sallah, amma mu rasa tsinannu sai su. Yau baka da ciyaman nagari, baka da gwamna nagari, baka da ɗan majalisa nagari, baka da sanata nagari, baka da ɗan majalisar tarayya nagari, baka da shugaban ƙasa nagari. Kowa a wajen ka tsinanne ne. Kai mai sunanka? Kuma duka waɗannan matakan duk musulmai ne. Ka san irin amfanin da suke yi? Don haka mu fahimci cewa idan ƙazanta ce, idan har ƙazanta ce dama, ai dama kowa ya yarda ƙazanta ce, wasu ma da suke ciki sun san ƙazanta ce. Amma mu riƙa sanin cewa wakilan musulunci ne, kuma wallahi wani ko ya sani ko bai sani ba yana wa musuluncin amfani. Yanzu waɗannan da suke majalisa, ƙaddara in ana zaune gyangyaɗi suke yi, suna nan a wurin suna zaune zai hana a yi wani abu? Ganin idansu zai hana a yi wani abu? Yanzu ka duba bayanin da ya fito kwanan nan daga Yariman Bakura, da yake ba da tarihin kafuwar shari'ar musulunci a Najeriya, irin tirka-tirkar da aka yi da shugaban ƙasar lokacin Obasanjo. A labarin da yake bayarwa, har sai da wani gwamna a lokacin ya tashi zai kirɓi Obasanjo yana shugaban ƙasa, akan ya ce ba za a yi shari'a ba. Muna kallon su da askakken gemu, muna kallon su kamar 'yan iska, amma da ke an haife su a cikin musulunci, suna da wannan kishin na musulunci. Wani lokacin irinsu ba sun fika kishin musulunci. Za su ƙare shegantakarsu, wani har giya yake sha, amma da zaran za a yi wa musulunci kuma rashin mutunci, to shi kuma dama ai shi yasa ma yake shan giya, rashin mutuncin dama ta sa yake shan giya. Da haka sai kishin musuluncin sai ya taso, sai ya nuna shi ɗan giya ne, zai ba musulunci kariya. Inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din walau bi rajulin fajir. Manzo Allah ya ce Allah zai ƙarfafa wannan addinin ko da fajirin mutum. Da haka ɗan uwanka ne mashayin nan. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an zo da shi ya sha giya, ya sa aka bulale shi, aka sake zuwa da shi ya sha giya, aka bulale shi, Aka sake zuwa da shi ya sha giya, aka bulale shi. Sai jina Umar ya ce, ya ma'aikin Allah, ba ni dama in kashe wannan munafikin, ba musulmin ƙwarai ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a wani dalili zaka taimaki shaidan akan dan uwanka? Ina tabbatar maka yana son Allah da manzansa. Da haka dan ka ga mutum kamar yana wasa da addini, kar ka kafirta shi, kar ka ɗauka cewa wai shi ɗin wai bai san musuluncin ba, bai damu da musuluncin ba. Ina tabbatar muku da cewa ko ba su buɗe baki sun yi magana ba, ana kallon su da annuri a goshinsu na sallah, ana kallon su da babbar riga da hula ta shiga irin wacce aka san cewa musulmai ne suke yin ta. Wallahi wannan kaɗai yakan sa a ɗaga mana ƙafa, yakan sa a ɗaga mana ƙafa. Wani bawan Allah ne a ƙasan nan guda ɗaya ya yi gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya akan sai an kafa bankin da babu riba a ƙasar nan ta Najeriya. Ya sha wahala a Najeriya, ya sha wahala a Turai, ya yi turanci, ya yi turanci, ya yi turanci, sai da aka yi abun nan. Amma yanzu duk tsine masa ake kuma. To haka ne mu kuma Allah ya jarrabe mu. So karatun abin da yake so mu fahimta shine shi musulunci dama wato kafuwarsa da yiwuwarsa da tabbatarsa, Allah Maɗaukakin sarki yana ba shi gudumawa ne ta wurare da dama, har yakan zama waɗanda ba musulmi ba suka riƙe gwafar musulunci ya tsaya, musulmai gurɓatattu suka riƙe gwafar musulunci ya tsaya. Kar mai kasa a gwiwa wajen jin 'yan uwanmu musulmi 'yan uwanmu ne a ko'ina. Kar mai kasa a gwiwa wajen jin cewa addinin musulunci addininmu ne a ko'ina. Sannan ina kiranmu da mu nisanci walakanta shugabanninmu, mu nisanci cin zarafinsu, mu nisanci zage-zage a kansu da tsine musu albarka. Duk shugaban da yake sallah in musulmi ne yana da hakki a kanka na ka kare masa martabarsa ta sallah. Manzan Allah salama ya ce ko ya dake ka ko ya kwaci dukiyarka, suka ce ya ma'aikin Allah ba za mu yi musu tawaye ba, ya ce matuƙar suna sallah, matuƙar suna sallah. Amma shugaba ne za a gwada shi a wajen tafsiri ya buɗe alkur'ani, ko wani gwamna ko shugaban kasa ko waye, sai a yi ta comment ana zaginsa, mai addinin ƙarya, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Amma kana da shugaban da zai je ɗakin Ka'aba, ana haska shi yana ɗakin Ka'aba, ba ka farin ciki da wannan. Kana da shugaban da zai shiga masallaci ya buɗe alkur'ani, kana da shugaban da zai yi sallah idan idi ya yi zai je masallacin idi ya yi sallah. Ka sani cewa akwai lokacin da za ka yi shekara 8 ƙarƙashin arne a irin tsarin ƙasar nan. Me mutuncinka, me alfarmarka? Irin shirin da ake yi su da gudumawa da suke bawa addini ba irinsa muke bawa addini ba. Mu yanzu takarar ma sai an samu jigare-jigare sai a ɗora. Duk wani wanda ake ganin mai muhimmanci ne idan an danganta masa siyasa sai a dinga kushewa. Yanzu ga Farfesa Isa Ali Pantami a cikin gwamnati, amma da yawa haushinsa suke ji, suna zaginsa, suna masa kallon mai son duniya, suna masa kallon kwaɗayayye, suna masa kallon shi kaza ne, shi kaza ne, shi kaza ne. Tun da Allah ya halicce ka a ƙasar nan, ka taɓa ganin minista na tafsiri? Ka taɓa ganin minista a Najeriya yana tafsirin Alƙur'ani? Me yasa ba mu alfahari da kayanmu? Duk kuskurensa ai ya mana amfani. Wallahi duk kuskurensa, duk taɓewarsa, ya kamata a ce mu yafe masa idan an haska mana shi yana minista a Najeriya yana tafsirin Alkur'ani. Ya sa darasi kuma Abujan nan ya je shi ya dubi littafin da ya kamata ya sa a Abuja shine littafin biyayya wa iyaye. Me ya kamace su dama? Mutanen da za su yi wata 6 ba su je gida ba, shekara na gida bai isa ya je wajensu ba. Dama wani karatu ya kamace su?
Ya je ya saka littafin biyayya wa iyaye, kuma ana ganewa, ana fahimta. Dama ce ya samu. Kuma bari in gaya muku, ka je ka majalisin da Profesa Isa Ali Pantami, ka ga irin ɗirka-ɗirka, maka-maka, gingima-gingiman motocin da ake fakin. Idan anakallahu ne irina, billahi ladi daga gob sai. Amma a ce wannan darasin minista ne yake yi, wani minista dan uwansa zai zo, daraktoci da famsex da DGs DGs su ne za su zo wajen su hallara saboda minista ne yake karatu. Wannan bai mana amfani ba? Na jama'ar mutanen banza an tsaya ana an biye wa shedan. Me kwan mu haɗe mu zama abu ɗaya, mu yabi yan uwanmu, mu ga amfanin da suke mana. Inna Allaha la yu'ayyidu hadha ad-dina walau bi rajulin fajir. Ka sani cewa musulunci ba da musulmai kaɗai yake haɓaka ba. Ka sani cewa musulunci ba musulmai ne kaɗai suke cicciɓarsa ba. Musulunci yana haɓaka ne da gudumawar duk wani wanda yake numfashi, duk wani wanda yake rayuwa yana ba musulunci gudumawa. Da haka har gurɓatattun cikinmu suna mana amfani. Allah ya ji kan Malam Albanin Zaria. Wata rana yana ba mu labari, yake ce mana, don Allah a harkar da'awa ku riƙa tafiya da kowa. Ya ce kun gani 'yan ƙwaya, 'yan wiwi, 'yan shaye-shaye mutane na ne. Ya ce na taɓa jin labarin wata anguwa 'yan shaye-shaye sun yawa, shi na ce za mu je wa'azi anguwar. Ya ce kafin lokacin wa'azin da yamma na je ni dabar 'yan shaye-shayen. Ya ce na fito daga mota, ya ce ina fitowa ni ma na fara bouncing. Na ce ba baya, suka ce to ya ba baya aka yi ustaz? Ya ce na bujin na sha hannu da su. Na ce to ai kun san mu yau za mu zo nan ne za a yi wa'azi a nan, kuma shine aka ce mun nan wurin zaman ku ne. Na ce to ai mu muna da jama'a, muna da sojoji, ko dan agaji ba zai zo nan ba. Yau ku za ku tare mana nan gaba ɗaya har a tashi a wa'azi. Suka ce to ai wannan an gama ai ustaz. Ya ce in ɗauko ɗan wani abu na irga na basu kawai, aka daka wawa aka karɓa. Ce muka zo muka kafa lasifikar mu, suka tsaya suna muzurai, suna cewa yau wa'azi za a yi nan. To Allah ya ji kan malam. So kar mu ɗauki zafin kai, mu ɗauka cewa sai mu ne tsarkaka, mu kaɗai ne za mu yi wa musulunci gata. Ba haka Allah ya yi a baya ba. Duka wannan ina na faɗaɗa ne daga cikin abin da malam ya faɗa ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, walaula rahtuka larajamnaka. Mutanen Annabi Shu'aibu suka ce ba dan ƙabilarka ba, ba dan danginka ba, da mun hallaka ka. Me ya hana su hallaka shi? Danginsa. Danginsa nan musulmi ne? Ba musulmi ba ne, kafirai ne. Amma ya ci albarkacinsu, aka bar shi ba a jefe shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci albarkacin Abu Talib. Abu Talib ɗin nan kafiri ne, bai yi musulunci ba, amma mutanen Makka suka tsorita, suka kasa zuwa wajen Annabi su salama don su cutar da shi, sai dai su zo su wajen Abu Talib a tattauna don neman mafita. Sai ya tare su, sai ya hana su zuwa wajensa, sai su gana da shi, ga abin da muke buƙata, ga abin da muke buƙata, ga abin da muke buƙata. In dukiya yake so, za mu tattara dukiya ya fi kowa kuɗi a Makka. In mulki yake so, za mu ba shi makullin Ka'aba. In aure yake so, ya bi kowane gida a garin nan ya ɗauki matar da ta yi masa ya tafi da ita, amma ya bar wannan abin da yake yi. Abu Talib ya ce bari shiga gaya masa. Ya shiga ya same shi, ya ce ga saƙon mutanenka. Sai ya ce ai babba, da za su ɗora rana a tafin hannuna, su ɗora wata a tafin hannuna, shine sun bani duniya gaba ɗayanta dare da rana. Akan na bar wannan al'amarin ba zan bar shi ba har sai Allah ya yi hukunci. Abu Talib ya koma ya ba su amsa, kuma ana aka hakaito baiti daga gare shi yana cewa walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dinan, laula al malamata aw hidara masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubinan, wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Yace wallahi Ya ce na san addinin Muhammadu shine addini. Ya ce na san addinin Muhammadu shine ingantaccen addini, min khairi adiyanil bariya, ba a taba addinin da ya kai shi ba. Ya ce in ban da gudun kar a zarge ni ba, a ce mun tsohon banza, au hadara masabbatin, ko a zage ni ba bayan na mutu a dinga mun alatofin a tofin alatsi ne, lawajattani samhan bidhaka mubinan, da ka same ni mai saukin kai akan addinin ka da na bi ka. Yace amma wallahi, ya ce na rantse da Allah, lan yasilu ilayka bi jam'ihim, ba za su iya maka taron dangi su cutar da kai ba, hatta uwassa da fiturabi da finan, har sai an mun fulo da ƙasa. Kuma abin da ya faru kenan. Annabi sallama bai fara ganin takaici ba sai da Abu Talib ya mutu. Amma dan kusan girman Allah, Abu Talib bai yi musulunci ba, kuma Allah ba zai masa kara ba shi aljanna ba. Kuma kusan alfarmar da Allah ya muku ku da yi ku musulmi. Baka ba da guduma da Abu Talib ya bayar ba, amma za ka shiga aljanna yana wuta saboda ka yi musulunci, shi kuma bai yi musulunci ba. Ta ma ya ba da gudumawa. Shi sa har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zan ceci baffana, maimakon yana tarayya da munafukai a can can ƙasan wuta, za a ɗago shi kan wani dakali, a nan za a ɗora ƙafafunsa, ƙwaƙwalwar shi na tafarfasa, a haka zai tabbata. Shine an rage masa kenan, ya ci albarkacin kariyar da ya bani a lokacin yana raye, amma ba zai je aljanna ba. Wannan kuma tsoron Allah zai kara maka. Wannan kuma zaka gode wa Allah da ya yi ka musulmi, da bai yi ka a can wani lungu a can can haka ƙasashen nan masu sa gajeren wando ba, da ka kwalanka. So ina jan hankalinmu, ina amfani da wannan damar cewa don Allah mu shiga taitayinmu, mu ɗauka cewa wannan ƙasar ta Najeriya tana da buƙatar gudumawarmu a kowane ɓangare, a kowane ɓangare. Ga su mahaddata Alƙur'ani suna aske gemu su shiga aikin tsaro, amma baka ji malamai suna haramta musu ba. Allah ya ji kan Malam Gumi, shi ne wanda ya fara ɗora al'ummar musulmi a ƙasar nan akan waɗannan dabarun, aka cimma wannan manufa. Idan an tafi akan zafin kai, to ba yadda musuluncin zai je. Idan muka dubi wata tafiya da shekarun baya, sama da shekara 10 da suka wuce, da ta yunƙuro cewa lallai sai dai a bar komai, musulunci ya taimaki kansa da kansa. An shekara 10 ana ɗauki ba daɗi. Ran musulmi nawa ya halaka? Masallaci nawa ya halaka? Gidajen musulmi nawa suka halaka? Sallah nawa aka bari a masallaci jam'i? To sai ka duba ka ga wannan taimakon musulunci yayi ko cutar da musulunci yayi? Yanzu wannan damar da Isa Ali ya samu, inda a ce akwai ire-irensa kamar guda uku ko huɗu a cikin gwamnatin wanda suka yi sama, irin amfanin da yake yi din aka ce su ma suna yi, wane irin ci gaba kuke ga za mu samu a addinance? Ka bar maganar a gwamnatance, ganan irin ta yi masu gaskiyar, gashi shi ma ya je ya narke, me yake yi? Mu mun san me yake yi. Ba mu ce ya ba mu kuɗi ba, ba mu ce a'a, dama ajiya ce muka je muka yi, mun yi jifa ne cikin gwamnati, mun yi ajiya. Kuma ku sani cewa muna da wannan manufar. Duk wanda yake da wannan manufar a cikinku ya fito da manufar sai je wa musulunci aiki. Mu za mu taimake shi, mu karfafe shi. Amma ba za mu dulmiya gaba ɗaya ba, ba za mu tsunduma cikin ƙarya dukanmu ba, cikin annamimanci, cikin cin amana, cikin gashi nan abubuwa ƙazanta kala-kala, ba za mu tsunduma ciki gaba ɗayanmu ba. A'a, wakilai ake turawa, wakilai ake turawa, sai su je sai su yi amfanin da ake buƙatar su, sai a samu wayewa, sai a samu ci gaba, sai musulunci ya ƙara ƙarfi, a tarewa musulunci abin da zai cutar da shi, a zo da abin da zai amfanar da shi.
Shine sai ka ga hatta makarantinmu da wuraren aiki, sai ga musulunci yana tasiri. Kaga ana masallatayya a ma'aikatu, kaga ana jam'i a ma'aikatu, kaga ana lura da abubuwa na musulunci a hukumance. Sannan ana samun damammaki. Yanzu shari'ar musulunci kadai ta isa mana misali musan cewa dama muka samu. Wallahi dama muka samu. Ba da shugaban kasa fa baya ƙauna, baya buƙata, kuma ya ce ba za a yi ba, kuma aka buga tebur aka ce sai an yi, aka zage shi, kuma aka ce za a kirɓe shi, aka ce sai an yi. Ba na mantawa, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Giyaɗe a wannan lokacin, muna samari ustazai masu zafin kai, muka je muka same shi a ofishinsa. A lokacin ina cikin tsageru waɗanda ake ba su dama su yi magana. Allah ya yafe mana, ya yi haƙuri da ni, na ma masa abin da bai kamata ba har akan mumbari saboda zafin kai. Amma wallahi bawan Allah nan ya tashi, muka tasa shi a gaba, sai da aka je tasha, duk wuraren abincin karuwan nan kafa yake sawa yake tunkuɗe tukunya akan murhu. An yi shari'a. Eh, waɗanda suke da shekara kamar 30 da wani abu zuwa 40 sun san gidajen mata a garin nan wanda ake kunna musu jar fitila, kuɗi za ka je ka biya ka shiga, da gidajen giya. Gwamnati ce fa ta hana, gwamnati ce ta hana. Idan gwamnan mu arne ne zai yi? To duk lalacewar gwamnan ba ya yi ba. Amma yanzu wacce guduma kuke saka masa da ita? Sai zagi. Da ka gan shi a ce ta ga manyan barayi. Ba ka duba amfanin da yi wa musulunci. Aka zo aka wayi gari shari'a ta kotu, maimakon a ce area court da yanzu aka ce shari'a court. Shari'a court, haka kotunan mu suke da musulunci, shari'a court, da lower da upper. Kundin gaba ɗayansa aka kakkaɓe shi, kundin shari'ar gaba ɗaya, sanadin shari'ar nan duk aka kakkaɓe shi. Aka je aka ɗauko na musulunci aka shigar gaba ɗaya. Kundin shari'ar musulunci na jihar Bauchi duk musulunci, daga littattafan musulunci ne, daga Alkur'ani ne sai sunna. Wani abin sai kaga an ciro ne daga Tafsiratul Hukam, wani abin kaga an ciro ne daga fiqhus sunna, wani abin kaga an ciro daga alfiqhu alal madahib al arba'a, wani abin kaga an ciro shi ne daga risala, wani abin kaga an ciro shi daga alfawakihu dawani, wani abin kaga an ciro shi. In dai ka yi karatu turanci ne, amma kana karanta turancin ka san wannan karatun yana littafi kaza a littattafan musulunci. Har na yi mamakin zakakuran da aka samu suka yi wannan aiki a wancan lokacin. Allah ne ya hore mana su, kuma waɗanda muke tsine musu albarka. So mu dawo mu fahimci yaya ƙasar mu take. Ubangiji Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa tamu a nan ka halicce mu, a nan ka ga damar mu rayu. Ya Allah, yadda ka ba mu damar mai addini, ya Allah, yadda ka ba mu damar mu bauta maka a bisa tsarin da kake so, ba wanda ya hana mu, ya Allah, ka ƙara tabbatar da dagan mu akan wannan addini. Ya Allah, ka ƙara kafa addininka a wannan ƙasa. Ya Allah, ka kawo ƙarshen zagayowar rikon shugabancin wanda ba musulmi ba a wannan ƙasar. Ya Allah, muna roƙonka ka ƙara mana yawa, ka ƙara mana zuciya, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana san bauta maka. Ya Allah, ka amintar da mu a wannan ƙasa ta mu mai albarka. Ya Allah, wanda suke nufin mu da mugun nufi a wannan ƙasa, Allah ta'ala ka mai sharrin su gare su. Ya Allah, muna roƙonka dukkan fitintunu ka kaɗe mana. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya. Fitintunun da ake so a keta a tsakaninmu da gangan a haifar mana, ya Allah, ka san masu ƙoƙarin wannan tsari, Allah ka mayar musu sharrin su kansu. Kun san ƙasar nan da gangan ake shirin wargaza ta. Yanzu fitina ake son haddasawa tsakanin Fulani da Hausawa. Fulani da Hausawa ake son a haddasa fitina. Yanzu an samu tsageru da suke iya fitowa su tsine wa ɗan Fodiyo, su zagi ɗan Fodiyo, su ce ɗan ta'adda ne, su ce mazinaci ne, su ce mashayin giya ne. Kuna ina? Da haka suna nan waɗanda suke nufin wargajewar ƙasar nan ta hanyoyi da dama. Ko wannan fitinar da ake, Fulani su ce an kashe musu nasu, sai sun kashe Bahaushe kaza, wallahi dasa ta akai. So mu san me muke yi, mu san me muke yi.
Ubangiji ya Allah, Allah ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, ka zame mana garkuwa, Allah ka zame mana jagora. Ya Allah, ka ba mu nasara a koda yaushe. Ya Allah, ka ba mu ɗauki a koda yaushe. Ya Allah, gare ka muke neman taimako kai kaɗai. Ya Allah, ka taimake mu. Ya Allah, kai mana maganin abin da zai cuce mu. Ya Allah, kai mana maganin abin da zai dame mu. Ya Allah, kai mana maganin dukkan damuwar mu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.